بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
To, bayan subhanahu wa ta'ala ya kammala maganar waccan kissa da abubuwan da suka faru, to yanzu sai subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah, bil qulubi wal alsuni, da zukata da halussa, zikiran kasira, ambato mai yawa, ai bi anwa'ihi, da nau'o'an zikiri, min tasbihi wa tahmidi, ku yawaita tsalkake Allah da gode mashi, fi aglabil auqati, irin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, da ita la ilaha illallah wadda muka yi bayani, wadda ita ce aflal wujuhu zikiri, watan mahihicin zikiri la ilaha illallah. To da wannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, hadisi ya tabbata wanda Imamul Bukhari rahimahullahu ya cika littafinsa da shi, kalmomi biyu masu sauƙin faɗi ga halshe, masu nauyi ga ma'auni, masu kaza, ita ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, da irin su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar wanda ya faɗi ta so 100 a wannan yini, babu wanda ya yi shi lada sai wanda ya faɗin haka nan. In mutum ya faɗi ta sahe da maraicin so 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To da irin subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wala haula wala, watan baqiyatu salihatu, ga sunan dai. To ku ambaci Allah ambato mai yawa, sannan wasabbihuhu, ku tsalkake Allah, bukuratan wa asila, sahe da marici, awwal watan awwalan nahari wa akhirahu, ay khususan fi hazain alwaqtayn sharifain, balle waɗanga lokuta biyu madaukaka, bi hadha zikri allazi huwa at-tasbihu. Ya zama cewa kana da wani abin da kaka yi, musamman abubuwan da sun zo sabahan wa masa, a saye da barece, to ka yi tsaye akan tsare su da kuma yin su kowane lokaci na sahe da marece, wanda za a yi ɗari ɗari, irin su istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la haula wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ga sunan, ko subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. To wanda duka ka iya kai ɗari ɗari, ko ma abin da bai kai ɗari ɗari ba, ko goma goma wa za ka iyawa. Kada dai ya zama cewa kai babu abin da kaka yi, kai babu wasu askaru, babu wani lazimi na askaru da kaka yi, to ka yi makanka hasara. Wani sai ya ɗaukan makanshi shi ko bayan sallar subahin, zikiroran da hadisi ya zo ya kwaɗaitar, hadisai suka kwaɗaitar, shi bai yi, da ya sallame sallah ya hita. Ba sadda da marece zai tsaya ya yi zikiri, ko da daddare ko da sahe ɗan tsaya ya zauna ya yi zikiri, babu. To wannan za ka yi makanka hasara. Mu duba littattafai irin su Al'askaru na Imamun Nawawi rahimahullahu, mu duba littattafai irin su Tuhfatu Zakirina na Malam Shaukani, wanda ya sharhin Hisnul Hasin na zikiro na duk askaru. Mahi daɗin zikiri abin da saha an Rasulillah, kai abin da ya inganta an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, to da abin da ya inganta daga magabata. To Allah ya ce Kuma wasabbihuhu bukratan wa asila. Na'am.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Allah ɗinnan huwallazi, Allah subhanahu wa ta'ala, huwallazi yusalli alaikum, shine wanda ka yi maku sallama, ai yana yi maku rahama, shi a sallama, ko kuma ya atani bi islahi ahwalikum, shine wanda ka kulawa da gyara halayenku, shine salati din. Yana yi maku addu'a, yana yi maku rahama, yana kulawa da gyara halayenku. Sannan wa mala'ikatuhu, kuma mala'ikunsa, ay yastaghfiruna lakum, suna yi maku istighfari. Allah ya bayyana mana wani cikin wasu ayoyi istighfarin da mala'iku suka yi mana kullum. Su tsoro suka ji, su mala'ika ba wanda zai shiga wuta, ba su da buƙatar wuta, ba su da buƙatar aljanna, kuma Allah ya tsare su daga wuta. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To amma kullun tsoro suka ji na tanadin da Allah ya yi na azaba ga wanda ya butulce ya saba mashi. To suna jin tsoro, suna neman gafara. Waghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilaka waqihim azabat. Gashi nan, gashi nan suna yin addu'a. Allah, wanda ka tsare daga wuta, kaza kaza kaza, wanda ka shiga wuta faqad akhzaitahu. Duka irin waɗannan abubuwa istighfarin mala'iku kenan ne. Wai hatan muna kullum mala'iku suna kulawa bima yuslihukum. Wal muradu bi salatil mushtarak, abinda aka nihi da irin wanga salati, al inaya bi salahi amrikum, musta'arun min as-salwi, an aro shi daga kalmar salwi. Aw al muradu at-tarahum wal inidafi al ma'nawi, a jinƙayi da tausasawa ta ma'ana, ma'khuzun min qawli min ma'khuzun min as-salati al-mushtamilati ala al-inidafi laluri, an karɓo shi daga waccan sallah wadda aka ɗebo daga shi wannan watan abin nan sallah waccan. Wasalatu min Allahi alal abdi, sallar da Allah ka yi ma bawa, in ji Imamul Qurtubi, hiya rahmatuhu lahu wa barakatuhu ladayhi, yi mashi rahama da kuma sa mashi albarka. Wa salatul mala'ika, amma sallar da mala'iku ka yi, du'a'uhum lil mu'minina wastighfarihim lahum, su yi ma mu'minai addu'a, su yi masu istighfari, kamar yadda ya ce can cikin suratu Gafirin, wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna neman gafara kullum su mala'iku ga muminai. Ya zo cikin hadisi, Bani Isra'ila sun roƙi Musa alaihi, sun tambayi Musa alaihi salatu wassalam, ayusalli rabbuka jalla wa azza? Fa zama zalika, wai Ubangijinka yana yin sallah, wai yusalli, sai girmama haka. Fa'auha inna salati bi an wata inna salati bi anna rahmati sabaqar galabi, aini abinda asala sallata ko kuma rahamata da nika yi ma mutane halitta ta, cewa rahamata ta rinjaye hushina. Aini ina yi musu salati, rahama kullum ita nake fata. Ko kuma an ce, ya Rasulallah, kaifa salatullahi ala abdihi, wai da Allah ya ce yana yi ma bayi salati, huwa allazi yusalli alaikum, waya salatin yake? Yace qala sabbuhun quddusun rahmati sabaqar galabi. Qala sabbuhun quddus, tsalkakken sarki ya ce rahamata ta rinjaye hushina. An yi saɓani cikin tawilin wannan magana, an ce kalimatun min kalamillahi ta'ala hiya salatu ala ibadi. A'a, sabbuhun qudusun shi wannan kalamu Muhammadin, wai waga magana ƙala sabbuhun qudusun rahmati sabaqar galabi, an ce da magana annabi da shi magana Allah su ne aka haɗe sai sun ka hito a cikin wannan hadisin ɗin. Wanda duk Allah abin da ya sa ya kai maku wannan, li yukhrijukum min zulumati ila nuri, ya hitar da ku daga dufai zuwa haske, ai daga bata zuwa shiriya. Wannan shine abin da Allah ya kai kullum. Wa kana bil mu'minina rahima, Ubangiji ya zamo mai rahama ga mu'minai. Allahu akbar. Kai, wannan aya akwai daɗi. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah mai rahama ne ga mu'minai. Haisu itana bi salahi amrihim, sadda Allah ya kula da gyara al'amarinsu. Wasu ta'amala fi zalika mala'ikatahul muqarrabin, kuma ya aikatar da mala'iku ne na kusa, ya ce su ba su zo su yi wannan aiki. Sai Allah ya ce tahiyyatuhum.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Tahiyyatuhum, abin da a gaisuwar su, min ilafatil masdari ilal maf'uli, nan an raba masdari zuwa ga maf'uli. Ai abin da a gaisuwar su, ai yahyauna, suna gaisuwa yawma yalqaunahu, ranar da za su haɗu da Allah bayan an mutu ko an hita cikin kabari, an kaburburra, ko kuma bayan an shiga aljanna, nan ne za su yi wannan sallama. Abinda za su cewa salamun, aminci, ikhbarun bis salamati an kulli makaruhin wa afa. Shi salamu abin da ya nihi kuɓuta daga duk wani abin ki da wani aibi. Wa adda lahum ajran karima, Allah ya tattalan masu lada mai girma, ita ce aljanna, wa ma fiha minan na'im, da abin da a cikin aljanna na ni'imomi. Na'am.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, lalle mu mun aiko ka, shahidan, kana mai shaidu ga wanda an ka aiko ka zuwa gare su, bi tasdiqihim wa takazibihim, gasganta wasu da ƙaryata wasu hali ne muƙaddari. Kuma Ƙurɗubi ya ce akwai kuma shahidan, kana mai shaidu ga al'umma ka kuma kana shaidu ga sauran al'ummomi. Sannan wa mubashiran, kana albishir ga wanda ya gasganta ka da aljanna. Allahu akbar. Allah, mun gasganta annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Radina billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyyan wa Allah, mun yadda da Allah kai ne Ubangijinmu, mun yadda da Muhammadu manzanka ne kuma ya isar da manzanci. Allah ka sa mu haɗu da kai muna masu tabbatar da haka, wannan shaida ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah kai ne kace yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ka tabbatar da mu da qawli sabiti, ka sa mu haɗu da kai da mun karayu bisa ga wannan addini naka. To Allah kai mana baiwa haɗuwa da kai muna bisa ga wannan addini. Ka tsare mu daga hasara da rubushi ya rabbal alamina. Ka tsare mu daga cikin zama cikin wabadalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibuna. Ka tsare mu daga talalabiya, duk abin da zai raba mu da addini, abin da zai raba mu da tauhidi, Allah ka nisantar da mu. Allah, duk abin da zai raba mu da siratal mustaqim, Allah ka nisantar da mu daga gare shi. Duk abin da zai raba mu da sunna annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ka nisantar da mu daga gare shi. Sannan wa nazira, kuma kana mai gargaɗi ga duk wanda ya karyata ka, shiga wuta ta tabbata gare shi. Duk wanda ya mutu bai yarda da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko da gidan ibada yaka kwana kullun, duk abin da ya Allah ba zai an san mashi ba, dan wuta ne, zai shiga wuta. Yanzu kam shiryawa da Allah a bisa faɗin wannan ƙasa a wannan duniya, to shine yadda da manzancin Muhammadu Rasulullah. Fa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Kai manzo Allah yau kai ne ƙofa Allah. Ko wani irin mutum yau ya ce zai zo ma Allah amma ba ta wurinka ba, wallahi bai shiga wurin Allah, ba ya isa. Ka ce dai zaka je ga Allah amma baka bi ƙarƙashin Muhammadu Rasulullah ba, baka yadda da Muhammadu Rasulullah ba, baka yadda da sunnan Muhammadu Rasulullah ba, ka shiga. Wannan tabbatacce. Ko mu musulmi, sharaɗin mu haɗu da Allah, mu haɗu da Muhammadu Rasulullah kyakkyawa haɗuwa, to sai mun bi abin da ya zo da shi. Hadisi ya tabbata na hadisin tafki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi za a kori wasu mutane daga tafki na. Waccan riwaya ma ta Muwaɗɗa, wata riwayar Muwaɗɗa ma abin da take riwayar Muwaɗɗa, sai ga ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ita riwayar Muwaɗɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ka ganin mutanen shi bakin tafki suna yin baya ga annabi bakin tafki, an aje kohuhukka, tafkin da duk wanda ya sha wannan ruwa ba zai koma kisa ba har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce ma al'umma shi, kai ku zo gani nan, ku zo ala halumma, ala halumma, kai ku zo gani, kai ku zo gani.
Sai suna yi baya. Kai ku zo, ni ne Muhammadu Rasulullah, sai suna yi baya. Sai mala'iku su ce, yi ba hankuri, ba su ya Muhammad, innahum qad baddalu wa gayyaru ba'daka. Ba annabi ya ce al'umma ta wani ta ai sun canza, sun bar tafarkinka. Amma ƙarshe annabi ya ce to fasuhukan fasuhukan, a to su yi nisa, su yi nisa. Ko da babu wani abin da ya zo daga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam na nisanta canzawa daga tafarkin manzon Allah, sai wannan wallahi ya isa mutum ya ji tsoron canzawa daga tafarkin manzon Allah. Hili fa Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Diba wanda duk ya saba ma, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kiben manzon Allah, ya bi tafarkin da ba na muminai ba, to za mu jibinta mashi abin da ya jibinta, za mu bashi baya, mu ita batun shi ba mu bashi, kuma lahira za mu ƙone shi jahannama, za a ƙone shi cikin wuta. To don haka riko da tsayawa bisa ga tafarkin shine muhimmin al'amari. Shi yasa Allah ya karantar da mu kullum mu ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wannan addu'a da Allah ya karantar kariya ce daga karkacewa bayan mutum Allah ya shiryar da shi ya dawo ya karkace. Da yana bisa ga tafarkin sunna ya koma hanyar bid'a. Wayyo, da yana bisa ga hanyar addini ya koma bisa ga wasa da addini. Da yana tsare da sallah cikin lokaci cikin jam'i, ya dawo ya hita batun sallah cikin jam'i. Da yana zuwa makaranta yana kusantar malamai, yana sauraron su, yana tambayar su, ya zo ya canza hanya ya ban malamai gaba ɗai, ya zo ya bi wasu mutane ya hita batun malamai. Da yana karatu yanzu ya bar karatu, shikenan an canza. Daga wannan lokaci mutum ya bar, an karkatar da zuciyar shi kenan, ya karkace. To subhanahu wa ta'ala ya ce wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ilallahi, kuma annabi mai kira ne zuwa ga da'a ga Allah bi iznihi, tare da izinin Allah da umarnin Allah da sauƙaƙewar shi. Ƙayyada bihi da'awa, wurin da'awa kaga sai an ka ce bi iznihi, can shahidan ba a ce bi iznihi ba, mubashiran ba a ce haka ba, nazira ba a ce haka ba. To amma da an ka zo wa da'iyan ilallahi bi iznihi, saboda al'amarin da'awa an ƙayyade harkar da'awa izanan bi annahu amrun sa'abun, al'amari ne mai wuya, la ya ta'atta illa bi ma'arifati, illa bi ma'unatin min janibi kursi. Bayyawa ka tsaya bisa ga hanyar kira zuwa ga Allah baka canza ba, kuma ka kira mutane zuwa ga tafarki madaidaici, ka yi tsaye ka ilmantar da karatu, ka karantar da mutane, ka ilmantar da su tun daga 'yan yara waɗanda za su fara koyan haruffa Alkur'ani har zuwa koyar da ilimi, har zuwa wa'azozi da nasihohi. Baiwa mutum ya tsaya bisa ga wannan tafarki sai da muwafaka Allah. Karantar da addini ma baiwa mutum ya ɗore sai da muwafaka Allah, wani ɓallewa zai ko ya fara. Shi ko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, duk wanda ya hi wurin Allah, wanda shi ya je ya nemo ilimin Alkur'ani, ya yadda ya je shi ma ya nemi ilimi, sannan wa 'allama, kuma ya yadda shi ma ya koyar da ilimi. To shi yasa mai neman ilimi da malami sharika ne fil khair, sun yi tarayya cikin alkhairi, sun zama cikin khairun nasi, li'anna khairan nasi man yanfa'uhum. Wani zai talalabiya da yana bisa hanyar makaranta kai sai ya balle gaba ɗaya bari, ya yi tawaye, ya yi ma makaranta tawaye, shikenan. Da yana karantar da addini sai ya bari, da yana wa'azi sai ya bari, da da shi aka hita wurin harkokin da'awa yanzu sai ya canza layi duk ya bari. To an fa karkatar da zuciyar mutum nan. To izinin Allah ne ka sa mutum ya nace akan wannan tafarki. Kai Allah sa kama malamai da mafifici alkhairi. Co ba biyan su aka yi ba, amma ba su fatan bari. Yanzu halin gada ake ciki wanda lalura da matsalar da tassa aka kulle makarantu, don Allah ina tambaye ku, Malaman addini masu karantar da yara Alƙur'ani da sunna da ilmoma, don Allah cikin jin daɗi suke ko rashin jin daɗi? A'a, to ba sun huta ba? Ai an kukkulle makarantu sai su huta. To amma in ba a yi aniya ba, wani shi mai karantarwa shi fa murna yaka yi, ya samu hutu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wani shi murna ya kai ba wanda ba addini yaka karantawa ba. Yanzu malamai cikin damuwa suke. Damuwar ta kai yanzu damuwar, wallahi ban ma son zuwa makaranta, saboda da na tashi da murna ta, da na tasamma makaranta, kowace makaranta daga cikin makarantuna, murna in ga yara masu karatun Alkur'ani, ga malamai nan, in ga na shiga aji, to murna ne kai da wani irin jin daɗi. To ka tasamma makaranta babu. Yanzu kawai in ka kai dai bangaye ne zaka ziyara, bangon makaranta shi zaka ziyara. To ni ba ni ma iya ziyarar makarantar, masu kulawa dai da bangayen suna na ana kulawa, saboda da ka ta sama makarantar sai ranka ya ɓaci. To yanzu duk malamai masu karantarwa na a makarantun allo da islamiyoyi, wanga hutun su lalura ne, matsala ne gare su. Amma hutawa ne, ka zo kai kwancin kai zuba ka komi, amma ba jin daɗi ba ne. Wani aiki sai ɓangaren addini, karantarwa ta addini. Ai dalilin wannan cewa khairiyan nan da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ban sani ba su uwaye suna jin daɗi halin da ake ciki. An dai zanna, yara sun zanno gida, tunda ko da ma mukan kauce ma hutu a ce an yi shi islamiyya, an yi shi boko. To yanzu an zan gaba ɗaya ba makarantar boko, ba makarantar islamiyya, shikenan. Sai dai daɗa wanda zai tsaya gida shikenan yayi. Kuma inda za a tabbatar, akwai ɗaya daga cikin malaman Alkur'ani waɗanda muke da su a nan, kasa hankuri yayi, yakan kira yara shidda, 10, ya ɗan zauna da sunan masallacin mata, ya ɗan karanta musu wani abu na Alkur'ani, ko ce to ku ɗan maimaita man abin da kun ka karanta, minti 10, 20, ya ce to ku tashi ku yi gida, ku yi sauri ku yi gida. Allahu akbar. Ba wani ya sa shi ba, shi malamin Alkur'ani shi ya sa kan shi Alkur'ani yake karantarwa. Wannan kusan aiki ne wanda sai muwafaka Allah. Amma kai dai ka yi ƙoƙari ka zama don Allah ka kai, ka yi ikhlasi. Amma ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma ladar da za ka samu ga Allah ba ya ƙarama ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Wanda Allah ka nihin alkhairi da shi sai ya bashi fahimta addini. Allah ya maka muwafaka ka kusanci malamai, ka zauna tare da malamai. To wannan ba fa ƙaramin muwafaka ba ce. Ko ka ƙi kaso sai ka unwana. Humun nasu la yashqa jalisuhum, su mutane ne mai zama da su ba zai rashin arziki ba ko shi, domin kullum sai ya ji wani abin da zai gyara tsakanin shi da Allah. Waɗannan su ne malamai. In kana son ka shirya da Allah to ka kusance su, su gwada maka hanyar Allah. Amma in ka ce ba ka ba su, to ka zama khasiru, taɓaɓɓe. In ki ce ba ki ba malamai, to taɓaɓɓa kike. To shine nan ya ce wa da'iyan ilallahi bi iznihi, mai kira zuwa ga Allah da izininsa. To sannan wasirajan munira, kuma kai Annabi hitila ce mai haske. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Nan kaga cikin suna as-siraju, shi yasa cikin laƙubban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Siraju, Muhammadu Siraju cikin laƙubban manzo Allah, Muhammadu Munir. In ka ji an ce Munir, asali Muhammadu, to cikin sunaye laƙubban manzo Allah Al-Muniru, mai haske. To shi yasa za a yi Muhammadu Muniru, ba a yi Muniru kawai ka ce ma ɗayan ba Muniru kawai ba, a raba shi Muhammadu Muniru, ba Sirajo kawai ba, Muhammadu Sirajo.
To sai dai shi Bahaushe kun san bai son dogon suna. To shi duk yayi Muhammadu Sirajo, to a gudan zai aje. An fahimta? Ko ma irin laƙubban ga waɗanda su na ƙidaya ne ma, ba laƙubban manzo Allah ba ne, Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salis, Muhammadu Rabi, Muhammadu Khamis, Muhammadu Sadis, Sabi, Saminu, Tasi'u, Ashiru. Kun ga ai su na ƙidaya ne ko? To abin bakin ciki in ka ce ma ɗanka Muhammadu Sani, to da ran an aje Muhammadu shi gaba gaba ɗaya, Sani kawai. Ma'ana Sani na biyu, na biyu ga haihuwa ko na biyu ga mulki, shine kawai Sani. Sarakuna zaka ga a cewa na farko, to su ma Laraba suna watan kaza kaza a Sani, kaza kaza a Salis, a Sadis ga na mulki. Wasu kuma suna ɗiyan da yawa, to saboda suna son darajar sunan Muhammad, to sai su yi Muhammadu Sad, Muhammadu al'awwal na farko ga haihuwa, Muhammadu Asani ga haihuwa, Asalisu ga haihuwa, Muhammadu Arrabi'u ga haihuwa. To mu muna sha'awar Muhammadu din, sai mu ce Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu, Muhammadu. Sai dai matsalar mu, to da ran da mun kai wannan suna, shi fa Muhammadu ya tafi, shi an aje shi gidan tarihi. Yau da za ka ga wanda Salis, Muhammadu Salis, in kai ta kira Muhammad, kai ko Muhammad Salis kai ta cewa bai san shi ne ba. Amma da kace Salisu, ce na'am, wannan shi ne. To kaga shi ne canza sunan. To amma inda waɗanga ne su da sauƙi, don an ce Siraju, don an ce Muniru, don an ce Mustapha, don an ce Mubashir, don an ce Mahi, Muhammadul Mahi, don an ce Hashir, ana Hashir, duk wannan kaga shi mai sauƙi ne. Amma shi ma an yi so a hada da Muhammad, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Mujtaba. To ga sunan irin waɗannan laƙubba waɗanda aka sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi. Sunayen annabi suna da yawa alaihi salatu wassalamu. To wasu rajan munira, hitila mai haske wadda aka haskakawa da ita daga duhu na jahilce jahilce. Sannan wa tukta basu min nuri, ana ɗebo ta daga annurin shi, wata shi Allah ɗin. A wata ana ɗebo anwarul basair. Wa kama yumaddu nuru siraji, watan yamuddu watan nuru sirajil absar, kamar yadda hasken nan na hitila ya ka daɗar da gannai, to kazalika amaddallahu bi nuri nubuwati anwarul basair, Allah ya ƙarfafa da hasken annabta shi haskaken basira. Wa inna ma wasifa siraj, an kwatanta hitila bil inara li'annahu min as-saraj, don abin ne daga haske, ma la yadi'u, wata min li'annahu min as-saraj ma la yali'u, ya watan min as-saraji, daga kunnawa ne, abinda bai haske sai a kunna shi, to sai ya zama mai haske. Kama iza qalla saliduhu wa daqat fatiluhu, kamar yadda dai idan lagwanin ya zama kaɗan, watan ɗan halshen ya zama mara kabri. Wakila as-siraju huwa al-qur'anu, ga wata fassara kuma al-qur'anu ay zas-siraji, ma'abuci haske. Wai juzu an yakuna adafa ala kafi wa arsalnaka, ai arsalnaka wal qur'an, mun aiko ka tare da alqur'ani, imma ala sabili taba'iyya wa imma min babi mutaqallidan saifan wa rumha, irin cewa wanda ya rataye saifan wa rumha, ai wa taliyan sirajan munira, kana karanta hitila mai haske. To dukkan dai wannan sunayen su ne. Wa bashirul mu'minina.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Wa bashirul mu'minina, manzo Allah ka yi ma mu'minai bushara, adafi ne akan abin da an ka shayi, ai faraqib ahwala umma wata ahwala ummatika wa bashirul mu'minina minhum, ka kiyaye halayen al'ummarka kuma ka yi albishir ga muminai daga cikin al'ummarka, bi anna lahum minallahi fadlan kabira, ka gaya musu suna da falala mai girma wurin Allah, ala sa'iril umami aw ala ajri amalihim. Kai alhamdulillah akan wannan. Allah ya ce ayi bishara ga amma almu'minina, Allah ka samu zama mu'minina. Nan da ba a ce almuslimina ba, duk da dai ya ƙunshi haka din. Ka gaya ma muminai, ka yi musu albishir, ka taya su murna, Suna da falala mai girma a wurin Allah. Mumini babban mutum ne, mai daraja ne, saboda imaninka da Allah da manzanni da littafai da ranar lahira, saboda bautar da ka kai ma Allah. Kai muminai, yanzu wani abin tambaya wanda zai nuna muminai ibada, lokacin da baƙar jarabawa ta sa kulle masallatai wasu wurare ɗan lokaci kaɗan, wasu wurare da tsawon lokaci, shin muminai farin ciki sun kai ko baƙin ciki? A to ai an hutar da su mana ko? Ba an hutar da kai ba, kai sallah gida. Shin farin ciki muminai sun kai ko baƙin ciki? Wallahi al'azimu, kahin a janye wannan doka, munan irin damuwa wadda muka shiga ta tuntuɓar mutane ta kan kai wani lokaci ma ka kashe waya ka huta. Baka dai san abin da zaka gaya ma mutane ba. Duk wanda zaka faɗa ma wani dai ba zai yarda ba, wani kuma shi ya ɗauko laifin ya ɗora maka. Kullun abin kenan niya. Dole ya zan cewa shi kenan ka rasa ina za ka je wa kanka. Shi ya kai ranar Juma'a da ƙaddara ta sa ba za a Juma'a wannan rana ba. Tun tsakiyar dare damuwar da ni shiga da zuwa sahiyar, dole na tarkata 'yan tarkace na, na ce to tsaya in ɗan gudun hijira ta yini guda. Bari in ta yi ɗan yini guda da ɗan san inda na yi. Dan baka san amsa ka damuwa. To bari ina ma hita wai sadda zan shiga motar. Ina magana in hita tun daga wuri, tun ƙarhe 9 sai ga wasu da dardumomi. Bari mu zo mu gani malam ya kore mu. Liman ya kore mu dai shikenan. Suka zo sun isko an kulle masallaci. Ba su dai yanzu suna nan, bari dai su. To haka aka ce ba shikenan. Kaga wannan yana nuna imanin mutanenmu. Wasu ba ma lallashin su aka su je sallar ba. Kuma yana nuna su kansu shugabanni sun ba cikin daɗi ne ba, sun samu damuwa. Su kansu shugabanni sun samu damuwa da matsi da tsangwama, tunda ai suna da masu leƙa masu asiri ko. In an shiga cikin jama'a za a ji menene ra'ayin jama'a. Kaga wannan me yaka nunawa dai akwai imanin ɗin ga mutane. Duk abin ga da ya faru na rihe masallatai da sauransu ba wajen daɗi ba ne. Ba ka cewa to ai yanzu an hutar da kai, bari ka yi sallar Juma'a, ka huta da sallar Juma'a, ka yi sallar azhar, ka yi sallah gidan, gidan fa kana jam'i. Tunda an ka rihe masallatai, mutum ka taɓa sallah guda ciki kai ɗai? Cikin jam'i za ka yi tare da iyalanka ko waɗanda kuke tare. Amma dai ba ka jin daɗi tunda baka je masallaci ba. To wannan duk alama ce ta watan imani wanda yake a cikin zukatan mutane. Wani malami ya hitar da wani bayani, ya ce to su kam ƙasar su can da aka rihe, ya ce to su kam daɗa musiba bisa ga musiba, ko can fama suka yi da mutane su zo sallah, su sababi suka yi da fama. To ana rihewa shikenan. Akwai limamin da ya yi posting ya ce ko da an ka buɗe, ba nan ƙasar ba ne shi, ko da an ka ce a buɗe masallaci, to sai da ya kwana 5 yana sallah, sahu biyu ba su cika, duk mutane sun ƙi zuwa. To alhamdulillah mutanenmu yanzu tarawihin ga daga sadda ran da an ka ce to a ci gaba da tarawihi, sai ga mutane duk sun hito, sai ga mata duk sun hito tarawihi. Kaga dai mutanenmu ya nuna dai ana da riƙo da addinin, ana dai da riƙo da addinin, inda dai za a samu ƙaramci wasu dai ƙin zuwa makaranta ko kuma ƙin kulawa ko kuma menene da dai sauransu. To amma dai akwai dai gwargwado, akwai riƙo da addini ɗin ga al'ummanmu, falillahi alhamdu wal minna. Kuma al'ummanmu akwai sallah. A duniya ma muna gaba gaba in dai sallah. Shi ɗan Najeriya wajen dai sallah, wallahi yana gaba gaba. Wata rana abin mamaki, mun sauka airport na Beirut wagga ta Lebanon. Ga musulmi nan, 'yan Farisa, 'yan ina ne, duk ga su nan musulmi. Ana jirgin nan na sauka, 'yan Najeriya sun sauko. An shiga wannan sala ɗin, wannan ɗakin, babban ɗakin. Sai magana sallah 'yan Najeriya kai. Ba wurin sallah. Babu masallaci, babu wurin sallah a cikin Beirut. Ana ta tambayar waɗannan niya. Ƙarshe ma muka an ka tabbatar da dai babu wurin sallar nan, nan dai za a yi sallar. An dai gwada wa mutane tole tole sun shiga sun yi ta arwalla.
To aka hito magana alƙibla, ba a samu takamaiman ina za a gane alƙibla ba. An tambaye wani cikin masu share-sharen nan na ciki alƙibla, bai shi ko ƙala bai ce ba. To wata yari wata mai cikin masu aiki da aka tambaya, ita ta ɗan ba da haske, ta ce a zunnu yin nak, a zunnu yin nak, wai a zunnu hunak, ina zaton alƙiblan nan nan ne, ku dibi nan dai shikenan dai a zunnu. Ita ma zato ta kai. Amma jami'in waɗannan masu kula su suka ce ba maganar su, a bar su aiki suka yi shikenan, su cikin aikin su suke. Wallahi malam, 'yan Najeriya suka ci gaba da daidaita sahu, sai an kai ta tashi ana ba su wuri wuri waɗannan kujerai. Ga sauran musulmi 'yan ƙasashe daban-daban, aka jefa sahu, aka zuba jam'i, aka yi sallah, aka haɗa salloli guda biyu. To ɗan Najeriya akwai sallah, akwai kulawa da sallah. An fahimta? Kowane mutum yana da kyawawan ɗabi'o'i, yana da miyagu. Inda dai ba daɗi ɗan Najeriya akwai rashawa, akwai karɓar rashawa sama da ƙasa, manya da ƙanana. Akwai sakin aure, wannan kashi an ce tuta mu a riƙe da ita. An yi hasashe ba a samu wata ƙasa wadda ta kai yawan sakin aure ba kamar mu. Shiriri ta al'amari a saki aure. Kullun yanzu wai wani sai da ya ce, wai sai da ya sakin yanzu nan, wai ya yi sakin ma fa. Wai kuma sai ya ce to ki bani kayana na sallah da ni maki. Kuma ya yi sakin. Na ce ta yan kasan saki za ka yi, me ya kawo ka ka zo wurina? Ce kai ka zo yi maku sulhi. To me ya kawo ka ka zo wurina ka ce abin nan? Ni ce to magana kaya kan baka cewa ta baka tun da kai kai saki. Baka cewa ta baka kaya ga shari'ar musulunci, amma to yawan sakin aure ɗan abu kaɗan. Wai wasu yanzu ko a yi lura da cewa bari in yi hankuri a yi sallah, kai ina. Yanzu wani sai da ya gargaɗi matar. Wai yanzu ya kira ɗiyar shi 'yar shekara 14, kina iya gyaran naman jajibir? Diya ta ce ni fa wurin mama na yi. Ya rabke ta. Wai kina iya gyaran, wai yanzu ya yi tunanin to ya zai yi da naman jajibir. Yawan sakin aure kawai ɗan abu kaɗan, ɗan rikici kaɗan kan ƙanƙara cikin azumin ga. Rikicin ƙanƙara wagga an saki aure. Ƙanƙara, shiriri ta al'amari an abin nan, kai gardama suga, amma dai sugan ga ba kamar yadda nace ki zuba ba ki zuba. Ta ce wallahi haka na zuba, ce ƙarya kika yi. Ta ce wallahi haka na zuba, ce ƙarya kika yi, ƴar iska. Kan sugan za ka zage ni ka ce mana, ce na ce maki ƴar iska. Da ta yi hankuri sai ta ce ba ni ba, sai mari, sai dambe. Har an ka sha ruwa suna dambe. Ana gama dambe an raba, sai rubuta takarda sai saki. Mutanenmu ba su lura, ba su la'akari. Kawai dai shi mu kamar sakin shi a gaya, bakin aurenki. In kin hita bakin aurenki. In ki kaza bakin aurenki. Kaga wannan muna da wannan matsala, ita ɗan Najeriya yana da wannan matsala. Ana hasashen yanzu insha Allahu an ƙaribin za mu zama muhi duniya yawan mahardata Alƙur'ani. Yanzu dai ba ka gama mahardatan Najeriya, kana gama su da mahardatan cikin Saudiya, kai wane da mi wane? Duk da ƙoƙarinsu na harda Alƙur'ani, amma ina yanzu, yanzu fa ta kai gida-gida. Za ka kai fa duk gida nan gaba akwai mahaddacin Alƙur'ani. Da har da mahaddacin Alƙur'ani sai gidan malamai. Da ba haka ba ne? To yanzu da wuya ɗan boko wanda babu mahaddaci gidan shi. Da wuya ɗan siyasar da babu mahaddaci gidan shi. Wani ma ɗan siyasa ya shirya walimar yara ne biyar sun haddace Alƙur'ani. Wani malami ya ce to ai an yi ba ai ba, ni ko guda ba ni da wallahi. Ɗan siyasa ne, yara biyar sun haddace Alƙur'ani. Yanzu sai kaga an zo makaranta har da Alƙur'ani, ɗan ɗan honorable, abin nan, honorable wane, ɗan ɗan wane ne, ɗan ɗan wane ne, ɗan ɗan alhaji wane, ɗiyan 'yan kasuwa, ɗiyan mi, da ɗiyan malamai, da ɗiyan mi, ga suna har da Alƙur'ani. Wanda nan gaba inda an ka fuskanta, duk matasanmu 'yan bokonmu za su zama mahaddata Alƙur'ani. To, kun ga taken da ɗan makarantar bokoko ba karatu ba sallah, To yanzu haka ne? Ba karatu? Kaga za a wuce wannan. Nan gaba sauran irin waɗannan da ba su yi karatun da ba shi kenan. Akwai dattijan da ya koma makaranta. Ran na an yi ruwa sai ya jagoranci sallah. Karatun dai duk ya dame. Aka ƙare su 'yan manyan ɗiya ba da za su cewa tsakani da Allah sun fatiha ba ta yi ba. To akwai babban ɗa dai shi can baya ya koma ya sake sallah bayan wani ɗaki can. To sai wani ɗan ƙarami Allah ya ƙaddarci a yi ma dattijo wa'azi. Ka san shi yaro ɗan ƙarami Allah na turo shi ya maka wa'azi ba. Ya ce baba karatunka babu kyau. Wallahi haka yaro ƙarami. Kai saurara mani, ya ce a'a baba duk ba ka ji wa sannan ya katsa mai tsaya yaro ya shiru. Ya dai isar mashi da saƙo. Akwai irin waɗannan saƙonni da dama yara suna isar da su baka sani ba. Dan wani akwai wanda ya ce sai da ya shiru ya kasa tashi. Rashin adalcin da ya yi tun da ya auri amarya sai ya koma ɗakin amarya. Ita uwar gida sai dai ta zo in tana zowa. Ko ranar san wata nan za a kawo mashi abinci. Kuma yaran duk kullum suna nan. Wallahi shi da kanshi ya ce ran nan yana zanne bayan ɗan yaro sun gama wasa an ci abinci an sha lemu. Sai ce baba, ya ce ehen wane, ya aza magana mai kyau zai ji, amma mai kyau ce ta wani ɓangare. Me yasa kullum kaka zannawa ɗakin inna amarya ba ka zama ɗakin inna? Me yasa kullum kaka zannawa ɗakin inna amarya ba ka zama ɗakin ita inna waccan? Kai ima mutane shiru tahi. Ya kore shi amma ya faɗa mashi ƙaulan baliga. Ya yi shiru, me yasa kaka zauna? Sai tunani. Yanzu yara sun gane ba ni da adalci. Yanzu in sun tai ana magana marasa adalci dole su sa ubansu. Wallahi malam sai ya ba wa Allah na ya gyara. Ya dawo ya zanna ɗakin ran nan da ya zanna ɗakin uwar gida ce to taho gashi na zanna inna babba ko ce eh. To yaro mai wa'azi ne shi ba ruwan shi. Shi ba ruwan shi. Shi ma na uku wani yayi mai uban wa'azi. Ya sa wando irin abin da mi aka ce ma kayan nan, ya sa irin wandon nan ta zarce. Kaftani da wani irin darkeken wando ya sauka ƙasa. Matan sun ka ce in yayi har turare duk an hisa su matan ba su ce ƙala ba. Wani ƙaramin yaron shi ya ce baba wandonka ya wuce sunna makaranta. Makaranta an ce ba a sa wando, an ce ba a sa wando ana taki yana jan ƙasa. Kai ina shuri ka tashi ba. Sai amarya ta ce a'a wa'azi yayi maka ka gyara. To kun ga irin akwai irin waɗannan wa'azojin yara. Wata isar da saƙo ne su Allah ne ka sa su isar da saƙo. Babban ɗana da yana yi wa ya faɗa maka haka. Ai kaga mai alhizbatu alal wa akwai littafi na wa'azi akan uwaye, amma shi kaga kame kame ai za ka yi wurin yi ma uwaye wa'azi da dubaru ba haka nan ƙarara ba. Mutum na ce ma uba ne baba karatun nan bai yi ba baka abin nan ba, kaga ba zai yi ba. To ya ce ka yi ma muminai bushara bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, suna da falala mai girma wurin Allah. Allah mun gode maka. Wala tudil kafirina.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wala tudil kafirina, amma ga kai da'a da biyayya ga kafirai, wal munafiqina, kuma kada kai biyayya ga munafikai fi ma yukhalifu shari'ataka, duk abin da ya saba ma shari'arka. Ko kafiri ya zo da doka in bata saba ma shari'arka ba, wannan ba biyayya kai gare shi ba. Ba ka cewa to kai don ka saba ma kafirai to bari ka canza komi da komi. A'a, abin da an ka hana shi kenan. Sai ka ce to in an yi tsari an ce titi ga hannunka nan, sai ka ce to bari don ka saba ma kafirai bari ka koma wancan hannu. Ai kaga bai yawa, ai bai saba ma shari'ar ka ba. Abinda duk bai saba ma shari'ar ka ba, ko ne wane ne ya ba da wannan umarni babu ruwanka. Akwai masalihul mursala wanda shi ba nassi ake, ba nassi ba ne, maslaha ce wadda aka yi dokar da ta shahi maslaha ita wannan shi kenan.
Ba in gwamnati ta sanya ta za a batta wadda bata shi inda matsala take ma abin da ya shahi addini shine wanda dole sai ya koma babin lalura. To gada kai da'a ga kafirai da munafikai, amma ga abin da ya saba ma shari'ar ka, fasbut alama anta alaihi, kai ka tabbata akan abin da kake. Tahayyujul lahu ala mukhalafati, motsar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan saba masu. Wada azahu, ka bar cutar da za su yi maka. Iyyaka la ta'tafil bihi, kada ka kula da cuta, au iza aka iyahum mujazata, ko kuma saka wadda za ka yi masu ta wata cuta da za ka yi masu a matsayin sakawa lahu, masdarun mudafun ila al-fa'il ko ila al-maf'ul. Wa tawakkal ala Allah, kai dai ka dogara ga Allah, mai da al'amarin ka ga Allah, mai da kayan ka ga Allah. Kuma Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh wa alaihi fatawakkalu in kuntum, in dai mu'mine kuke ku dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. To wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, fa innahu kafika, Allah ya ishe ka. Wa kafa billahi wakila, ya isa ga Allah wakili, maukulan ilaihi al'amru, wanda aka bi wakilta al'amari zuwa gare shi fil ahwali kulliha. An sifanta awatan wasafa Allahu khaira khalqihi bi sifatin khamsin. Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta hiyayyen halittarsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sifofi biyar. Sun maƙabala kullum minha, sannan ya huskanci ya yi muƙabala ga kowace sifa bima yunasibu. Kaga ashahidu bil muraqaba, amma wa huzifa, sai an ka shahe, li'anna ma ba'dahu dalla alaihi ay mufassalan. Wal mubashiru bil amri bil busharati lil mu'minina, da Allah ya ce mashi watan yayi bushara ga mu'minai, kaga sunan shi bashiru kenan. Wan naziru bin nahyi an da'atil kafirina, hani daga da'a ga kafirai, wa adamil mubalati bihim. Wa da'i ila Allah bi taysirihi bil amri bit tawakkuli alaihi, sauƙaƙe mashi saboda an ce ya dogara ga Allah. Wasirajil munir bil iktifa'i bihi, isuwa da shi, li'anna man ja'alahu nuran adaa ash-sharqa wal Garba. Duk wanda ya sa manzo Allah shi a haske, shi ka haskaka mashi, to zai haskaka gabas da yamma. Jadirun bi an yuktafa, ya cincimta a isan mashi a cikin komi. Waɗannan sifofin da an kai ma manzo sallallahu alaihi wasallam kenan, da kuma abin da ya muƙabala da wannan. Allah ka ƙara tsira da aminci ga shugaban halitta Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba da ceton mu gare shi, ka ƙara mana son shi da girmama shi da karrama shi gwargwadon abin da ka ce ya rabbal alamina. Ka ba mu ikon biyayya ga sunnar shi da tafarkin shi, ka nisantar da mu daga kauce ma sunnar shi da bin bidi'o'in da na saba ma sunnar shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.